Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko kashi na huɗu na marubuciya Asma Babba, wanda ni Mama da nake karanto muku. Yana da kirki, gashi kyakkyawa sosai, fari kar da shi. Kin san fa ya Suleiman duk duka na da yake, na san bai ci exam ba. Ya aka yi kika sani? Sakina ta tambaya. Ta ce ke idan ya ci jarabawa za ki gan shi a zaune a gida ba shi da aiki sai game. Kullum babu aikin yi. Wani ilimi da ya yi in ma ya yi ban yarda ba. Yanzu ba ki ga kyakkyawan yayana ba. Yanda yake lallaɓa ni ba irin yanda ko a gari ake min kallon mara hankali ba. Dariya Sakina ta ce to ko dai son kyakkyawan yayan nan naki ke yi? Ba wani so, kawai dai yana da kyau. Ai na fi son dubu dubu dai. Dariya suka yi suna hirar su har ta gama ta tafi gida. Kamar kullum yau ta zo sanye da uniform an taso su da gudu ta ƙaraso, hannunta ya fara hangowa a manne. An manne shi da bandeji. Bai ce komai ba. Hamida ta ce yayi kyakkyawa, ka ga hannuna. Ƙofar gidanmu ce ta datse min yatsa. Ayya sorry, ya furta tare da zaro kuɗi ya miƙa mata. Ya ci gaba da magana da ma'aikatansa. Sai ta ji ya ce hotel zan koma, zan yi wanka. Kusan kullum Hamida ta zo sai ta ji ya ce wanka zai je yayi. Yana ba ta mamaki ko sau nawa yake wanka a rana oho. Ta juya za ta tafi sai ta jiyo tare da kwala masa kira. Yaya kyakkyawa, agwagwa tana gaishe ka. Bai gane nufinta ba, ya zaci shirmanta ne. Ba tare da ya ɗago ba ya ce ki ce ina amsawa, na gode. Dariya ta kyalkyale da ita, bai sake ko juyowa ba. Ita ma haka ta tafi tana tuntsura dariya. Ganin ta yaɓa mai magana amma bai gane ba. Yau ma a tare da leburorinsa yake, sanye yake cikin shadda sky. Yana jikin motarsa ya kara waya a kunnensa yana waya da Basma suna zuba soyayya. Hamida ce ta taso daga makaranta ta lallaba ta bayan sa wai za ta bashi tsoro. Ta taɓa kanshi a hankali, da sauri ya juyo fuskar sa a murtuke kamar aiko masa da mutuwa. Nan take ta shiga hankalinta. Ta ji tsoronsa sosai yadda ya murtuke fuska. Waya yake yana ɗaga mata hannu alamun ta yi shiru, amma dariya kawai take. Kamar ita ce take yin wayar. Ta koma surutu tana ka yi haƙuri yaya kyakkyawa, ba zan sake ba. Basma ta cikin waya ta ce wace ce wannan? Ya ce no, cikin yara na ne. Akwai wani mai zubin yan daudu. To shine ya zo. Basma ce ta ja tsaki tare da furta Allah wadaran halinka. Hamida ba da ita ake ba amma sai dariya take haka kawai. Taɓa mishi kai ta yi ta baya, ya juyo a fusace don ganin waye mai haka. Ya ga Hamida ce. Wai ita nan ala dole tsoro za ta bashi ganin yadda ya murtuke fuska. Take ta shiga hankalinta. Ta fara bashi haƙuri. Basma ce ta ji maganar mace ta ce wace ce wannan? No, cikin yara na ne, akwai wani mai zubin yan daudu. To shine ya zo. Basma ce ta ja tsaki tare da furta Allah wadaran halinsa. Da sauri ya ce idan na koma hotel zan kira ki, ya datse wayar. Yana gamawa ya ɗaure fuska kamar an aiko masa da mutuwa ya kalli Hamida. Nan take ta nutsu ya ce yaushe kika raina ni? Yaushe muka fara haka da ke zaki zo ki taɓa mun kai? Ni sa'anki ne ko ni shashasha ne? Baki ta gumbura cike da shagwaba ta ce ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ka yafe min. Nan take ce ta wuce tare da zaro 1000 ya miƙa mata. Tashi ki tafi. Ta ce na ga kamar baka haƙura ba. Ta furta cike da shagwaba. Ya ce na haƙura, kar ki sake ki ce komai. Ki tafi na ce miki. Ta ce to shikenan na tafi. Amma ai da ka je ka ga inda nake zama ko ka ga gidanmu don Allah. Ko kuma kai na je na ga inda kake don Allah. Ba fa a gida nake ba, a hotel nake zama. Aiki ya kawo ni, na kusa tafiya ma. Ina za ka tafi? Can garinmu mana. Ai nan ba garinmu ba ne. Aiki ne ya kawo ni, kuma aikin ma na yi tunanin zai daɗe. Amma gashi mun kusa. Na kusa tafiya gida. Kuka Hamida ta kece da shi, ta faɗa a ƙasa ta fara birgima tana shure-shure. Ganin za ta tara mashi mutane ya ce ke tashi, menene haka? Ki daina wannan kukan, ai ba yanzu zan tafi ba. Da sauran kwanaki, kuma ko na tafi zan dinga aiko miki da kuɗin ki, shikenan. Sai lokacin ta shiru ta miƙe tana share hawaye.
Ta juya jiki a sanye ta tafi gida. Yau ya ɓaci tana kuka ta shiga gida. Ummi ta samu da babba ga 'yar Ummi ita ma suna ta buɗe kayan auren Karima ana gani. Suna ganin Hamida ta shigo da kuka, Suleiman ya ce, "Ke kuma lafiya?" Tana shesheka ta ce, "Baba, yayi kyakkyawa ne ya ce zai tafi garin su. Wallahi ba na so ya tafi." Karima ce ta miƙe ta ɗauko Ghana must go ta kayan Hamida ta fito da ita ta buɗe, kuɗi 'yan dubu-dubu da take tarawa suka bayyana. Kowa ya saki salati. Wajen kayan Hamida ta ƙarasa ta kwashe kuɗinta a hannunta. Babban ne sai ce, "Hamida, ina kika samu wannan kuɗin haka?" Ba tare da shakka komai ba ta ce, "Kawo wani ne ogan masu aikin titi ya ce in dai ina zuwa makaranta kullum zai bani 1000, har bonus ma yake ƙara mini. Da ya ga ina yin abin da ya ce, kuma baka gan shi ba kyakkyawa wallahi kamar Balarabe. Ai kuɗin ma ba su kenan ba, akwai ragowa. So nake na tara na kafa sana'a mu zama masu kuɗi, bari na ɗauko wancan kuɗin." Ta tafi da sauri ta nufi hanyar ɗaki ta ce, "Ku matsa daga hanya kar na kaɗe ku." Ganin ta da gudu ya sa Karima da Suleiman suka matsa daga saitin hanya. Ta wuce ciki sai ga ta ta fitowa da 2,200. Ta ce, "Wannan na ajiye ne a wani wajen na daban. Shi ya bani. A ranar nan ma kuma 3,000 fa ya bani. Ka gan su nan babba." Ta ce, "Ya haƙuri, na manta na ba wa Sakina a ciki. Za ta siya mini kayan marmari na kai masa saboda mutuncin da yake mini. To shi ne kuɗin da na taɓa a ciki." Ƙirji Ummi ta dafe ta ce, "Babba, ina tsoron kar fa yarinyar nan ta haɗu da mutum mai sharri ne, amma kaga ba ta ganewa. Kalli fa kuɗin da yake bata. Kar fa a je ma a samu matsala." Da sauri Hamida ta yi da kai ta ce, "A'a wallahi ba abin da yake yi mini. Na ji kina cewa wani abu. Na ji kina cewa wai kamar wani ɗan yankan kai ne kawai da ɓangaren jikina yake siya. Ni komai nawa yana nan lafiya, ba abin da ya dame shi da su." Babba ne ya ce, "Ki daina kula shi, kin ji? Kin ji, ki kula sosai 'yar babba." Ta ce, "Shikenan, ai na san duk gidan nan dama babba ne yake so na. Ba wanda yake ƙaunata, bari in kwashe kuɗi na kar a sace mun. Barayi sun san kansu ehe." Ta furta tana kallon Ummi. Ta kwashe kuɗinta tare da zubawa ta ƙaramar jaka. Ta ce, "Ya ce ya kusa komawa garin su kuma bana so ya tafi." Baki suka tabe suna binta da kallo. Ta fita waje. Wajen Sakina ta wuce ta bata labari. Yaya kyakkyawa ce ya kusa tafiya. Ta faɗa da kalar tausayi ta zuba uban tagumi. Ta ce, "Zan yi kewar shi." Sakina ce ta yi dariya ta ce, "Kewarsa ko kewar kuɗi?" Ta ce, "Ta 'yan dubu-dubu, gaskiya na fi son kuɗin." Suka kwashe da dariya. Hamida ce ta sa hannu a baki tana murmushi. Fita suka yi kasuwa ta siyo masa abarba da ayaba. Suka je gona tare da tsinko masa lafiyayyun mangwaro da yawa, ta ce a haɗa masa da goruba da giginya. Sakina ta ce, "To ai 'yan gayu ne ba sa ci, bare kuma namiji." Ta ce, "A dai haɗa, zan kai mishi kafin ya bar gari, ni ma ne masa abin kirki. Inda shi ma yake kyautata min yana bani kuɗi kullum. Ba irin Suleiman ba da yake dukana." Haka suka cika wata leda biba da kayan marmari suka tafi. Yau da Sakina za a je ta kai gaisuwa wajen yaya kyakkyawa. Aiko yana cikin mota a tsaye yana latsa katuwar wayarsa. Yamma ta yi, ya gaji sosai. Da sauri suka karasa. Hamida tana kwala mishi kira. Sakina tunda ta raba da shi ta rikice saboda mugun kyansa da iya wanka ga kwarjini. Ita ba taɓa kawowa haka yaya yake ba. Ta zaci shirman Hamida ne. Hamida ce ta kalli Sakina ta ce, "Kin ga yaya kyakkyawa ko? Durƙusa sosai ki gaishe shi mana." Sakina duk ta ruɗe ta durƙusa har ƙasa tare da furta, "Ina yini?" Nabil ya ce, "A na zaci ‘yar uwarki ce. Lafiya alhamdulillahi." Hamida da leda a kanta tana haki ta ce, "Ka ganta, ita ce Sakina da nake baka labarinta. Kalle ta sosai, ƙawata ce. Ke Sakina, juya ya kalle ki sosai." Sakina ta juya baya ta sake juyowa. Shi dai Nabil ko kallon wata Sakina bai ba, ya ce, "Hamida, lafiya? Yau ba school na ganki da yamma. Nan kuma ma ai ban baki kuɗin ki ba yau." Ledar ta sauke da ƙyar tana miki ta ce, "Gashi kayan marmari na kawo maka. Ka san a ƙauyen nan muna da kayan marmari da yawa. Shine na siyo maka, wasu kuma muka samu a gonar mu. Ka yi haƙuri, ba yawa."
Ledar ya ɗan duba ya gani, dariya ta kama shi a ransa har da goruba da giginya. Ya ce, "Ina kika samu kuɗi har kike wannan wahala wajen siya min abu?" Dariya ce ta ce, "Ai kaɗan ne, babu yawa. Kana kyautata min shine ne ma na ce bari a cikin kuɗin da kake bani na siya maka wannan." Murmushi ya tare da kallon ta ya ce, "Na gode, kina da kirki a shi." Da sauri ta ce, "I wallahi Allah ya ba mu." Shi dai ya saka a cikin mota ya tafi, ita ma ta juya ta ga ba Sakina, ashe tuni Sakina tsoron kyawun yaya kyakkyawa da kwarjininsa ya sa ta gudu ta ɓuya a bayan bishiya. Sai da ta tabbatar ya tafi sannan ta fito suka tafi gida. Suna hirar su. Washe gari da sassafe bata je makaranta ba. Wajen aikin Nabil ta wuce sanye da uniform ɗinta ya sha wanki da guga. Ta san da safe yake fitowa. Tana zuwa ta gan shi da wani littafi yana nuna wa ma'aikatansa. Ta gaishe shi. Bai san da zuwanta ba, kawai ya ji ana gaishe shi. "Alhamdulillahi, lafiya," kawai ya ce. "Sauri nake yi, jiya ban yi bacci ba, ina aiki. Komawa zan yi hotel na kwanta." Nan take Hamida ta ce, "Don Allah ka tafi da ni na gani." "No, akwai school fa." Faɗuwa ce ta zube a ƙasa tana birgima, tana shure-shure, tana kuka, ta cika wajen. Za ta tara mishi mutane. Ya ce, "Kin gani, ba na son damuwa. Ki je makaranta ki dawo sai ki zo." Wani sabon kukan ta sake tare da tukuikuye hijabinta. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya ce, "Mu je, amma alƙawari. Muna zuwa idan kin ga masauki na za ki wuce makaranta." Da sauri ta ce, "I, na yarda." Mota ya buɗe mata ta shiga da sauri. Wani ƙamshi ta ji yana ratsa mata hanci. Ta dinga kalle-kalle cikin motar tana washe baki. Yana tuƙi tana shafa kujerun motar tana cewa, "Amma wallahi yau na ji daɗi na. Kalli yadda na shigo mota mai daɗi. Ashe haka ake shan daɗi?" Yana kallon ta tana ta shirmanta. Sai da suka yi tafiya mai nisa kamar za su shiga birni sannan suka isa hotel ɗin. A wajen ɗan birni ya san hotel ɗin ba na kirki ba ne, sai dai kawai a yi maneji. Ɗakinsa suka shiga. Ita a wajen Hamida aljannar duniya take gani. Yana buɗe ƙofa ta riga shiga ciki, sai kallon ɗakin take tana washe baki. Ta faɗa saman gado tana washe daɗi. Nabil ne ya shigo daga baya tare da zama a gefenta. Hannunsa yana neman cire takalminsa. "To shikenan, ai mun zo, tashi da sauri ki wuce makaranta." "Gaskiya ba zan je makaranta ba. Inda na shigo ɗakin nan mai daɗi a ce wani in tashi in tafi makaranta. Ai ni kawai yau a nan zan zauna tare da ke." "A'a, tashi ki tafi, kin san ba kyau mace da namiji su zauna a waje ɗaya. Kuma kin min alƙawari kina zuwa za ki tafi. To tashi ki tafi." Da sauri ta girgiza kafaɗa ta ce, "A'a, ni ba zan je ba." Ta wani kwaɓe fuska ta saki kuka. "Shikenan na ji, ni bacci zan yi, ki nutsu kar ki min hayaniya a ɗakina." Baki ta washe ta ce, "To." Komawa ta saman durowa ta gadon da jakarta a rataye. Ta zauna ta cire school bag ɗin ta saka ta a gefen kujerun, ta cire takalminta. Ta watsa su a gefe, ta zauna tana ta kalle-kalle. Ta ce, "Yaya kyakkyawa, kalli madubinka kamar na mata. Ai gwara da ka ce wa ma'aikatan otal ni ƙanwarka ce. Ka ga duk sanda na ga dama sai na dinga kawo ma ziyara." "Ki min shiru, ba na son hayaniya. Ba bacci na ce miki zan yi ba?" "Shikenan, na yi shiru." Haɗe rai kawai ya sa ta nutsu. Banɗaki ya shiga tare da watsa ruwa, ya fito sanye da jallabiya fara, yayi kyau sosai. Sai bin shi take da kallo. Tana ganin yayi sallah da addu'o'i sannan ya haura saman gadon. Sai bacci, ya ma manta da wata Hamida a ɗakin. Tana ganin yayi bacci ta tashi ta hau taɓe-taɓenta a ɗaki, ta taɓa wancan ta taɓa wancan. Sai da ta gama ta dawo ta kafa mishi ido tana kallon irin kyawunsa kamar mayya, tana ayyana kyawunsa har ta gaji. Haka ta kwashe kusan awa 2 bata sani ba har wurin ƙarfe 2. Gashi ta fara jin yunwa. Sai lokacin ya farka, tana ganin haka ta sauri ta koma duruwar da take zaune ta wani nutsu kamar ba abin da take. Yana tashi ya mata oda abinci ta kawai. Da muryar barci ya ce, "Lokacin tashin ku yayi, tashi ki tafi gida." "Ni ba zan tafi ba, a nan zan zauna da kai. Na dawo nan da zama." Tsawa ya buga mata, "Tashi na ce." Ba shiri ta miƙe a zabure ta ce, "Don Allah ko awa 2 ka ƙara min na zauna da kai, ni na fi son ka." Tsaki ya ja ya ce, "Kalli ni." Ta ƙura mishi ido ya ce, "Na ce a'a da babban baƙi, na cika makarantar ki." Ya ɗauko ya bata tare da miƙa mata 2,000. Tsayawa ta ga lala ta ce, "Na ga ban je makaranta ba. Me yasa ka bani kuɗin?
Kuma har da yawa. Kuɗin Napep na baki, ai kin san gida, tashi ki tafi. Ki shiga Napep. Aiki zan yi a kwamfuta, kina takura min. Karɓa ta ce na gode. Ta ɗauki takeaway ɗinta ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne yake cewa a yi saurare lafiya.